Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shiri wanda za mu tattauna da guda daga cikin jajirtattun 'yan siyasa a nan arewacin Najeriya, wato Abba Goje, guda ne cikin 'yan siyasa a arewacin Najeriya, kuma ya taɓa neman takarar sanata a jihar Yobe. Haka zalika ɗan gwagwarmaya ne, sannan kuma mai sana'a ne mai zaman kansa. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda shirin zai kasance.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma kamar yadda na ambata, a daidai wannan lokaci mun samu zarafin tattaunawa ne da Abba Goje, wanda ya fito daga jihar Yobe, kuma ɗan siyasa, haka zalika mai sana'ar dogaro da kanshi. Assalamu alaikum, Malam Alhaji Abba Goje, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alaikum salam.
To, masha Allah, ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu ji tarihin rayuwarka. Wane ne Abba Goje?
Kamar yadda ka sani, sunana Abba Goje. Ni haifaffen cikin garin Potiskum ne. And an haife ni a Potiskum, na tashi a Potiskum. A lokacin da nake yaro a Potiskum babu nursery.
Gaba ɗayansa.
Islamiyya muke yi. Za ka yi Islamiyya shekara 2. In ka yi Islamiyya shekara 2 sai ka shiga firamare. So na yi firamare a Potiskum. Na ƙare firamare 1981. Na shiga a secondary school a Potiskum ɗin kuma a makaranta ana ce mishi Government Science Secondary School Potiskum. Na yi shekara 5 na gama. To daga nan sai na tafi a wani makaranta ana ce mishi Bokobs. Lokacin muna Borno ne. So makarantar yana Bama a jihar Borno. Na je na yi IJMB, sannan na dawo na shiga University of Maiduguri, na ƙare University of Maiduguri. To daga nan dai kuma na fito na yi bautan ƙasa a Abuja. Da na gama kuma muka shiga gwagwarmayar rayuwa.
Mu fara da abin da ya shafi karatu da ka gudanar. Lokacin da ka gudanar da karatu, za mu iya cewa Potiskum da jihar Yobe, jihar Yobe ma ba a ƙirƙire ta a wannan lokaci ba. Misali, ya yanayin karatu yake a wannan lokaci, duk da cewa jihar Yobe ko kuma Potiskum tana ƙarƙashin jihar Borno a wancan lokaci?
Wato wancan lokacin gaskiya karatu yana da daɗi. Duk da dai babu karatu mai daɗi, akwai wahala karatu, amma dai makarantun alhamdulillah. Makaranta ne wanda muka samu kanmu a makaranta muna Borno, za ka zo ga ka nan makarantar yana Potiskum, kai ɗan Potiskum, za ka samu mutanen Maiduguri, akwai 'yan Gashuwa, akwai 'yan Nguru, akwai 'yan Askira Uba, akwai 'yan Monguno. Babu inda babu. So tara ku za a yi daga waje-waje, kowa da irin nashi al'adan, kowa da irin nashi rayuwa, haka za ku zo ku cakudu. Kuna hostel tare, kuna aji tare, kowa zai gane ɗan uwan shi. Akwai daɗin zama gaskiya. Akwai daɗi don saboda mun koyi abubuwa da yawa lokacin muka gane al'adun mutane. Shi ya sa da muka fita waje bai ba mu wahalan shiga cikin jama'a ba. Ba kamar yanzu ba. Yanzu kowane makaranta, kowane yaro yana garinsu ko yana gidansu. Banda naka ɗin da gidanku da garinku ba abin da ka sani. So gaskiya irin wancan makarantar ya fi na yanzu. Ni dai a nawa tunani. Kuma a shi karatu ina ganin makaranta yanzu ne aka canza tunanin mutane a makaranta. Shi makaranta ba a yi shi don koyon karatu kawai ba. An yi shi don koyon zaman duniya ne. Shi karatun shi ma wani ɓangare ne daga cikin zaman duniya. To yanzu an koma karatun kawai, babu rayuwar duniya. Shi yasa yaro zai tashi sai ilimi ba wayo. Suna da ilimi yaran yanzu, suna da kwamfuta, suna da waya, suna da access to abubuwa da yawa na rayuwa wanda zai sa su su gane abu, su gane ilimi ba irin namu ba. Mu karatu muka yi ci da ƙarfi. Yanzu suna da Abubuwa na koyon karatu da yawa, amma kuma ba su da wayo.
To misali, menene sa ba su da wayan?
To ai shi rayuwar duniya ne, iya abun da ka sani shi ka sani. Yau yanzu kai da kake nan Abuja, ka fi sa'anka wanda yake zaune a ƙauyen ku bai je ko ina ba sanin duniya. Iya mutanen da ka sani, iya gane duniyar da za ka yi. Iya alaƙar da kai da mutane.
Mu'amala da mutane.
Mu'amala shi zai nuna maka rayuwar duniya ne. Ai ba a sa shi a aji a koya rayuwar duniya. Ba a koyar rayuwar duniya a aji. Shi rayuwar duniya ana koya ne a cikin duniya. To ilimi fanni ne ɗaya daga cikin fannoni na rayuwa. Amma dai yana da muhimmanci. Amma ɗaya ne daga cikinsu. Shi yasa kake ji ake cewa tafiya mabuɗin ilimi, ko yadda kai mu'amala da mutane shi zai ƙara maka ilimi. Don ilimin boko, don ka koyi karatu, ka iya karatu, ka zama kome ma, wancan layin shi daban. Shi yasa za ka ga wasu wajaje aiki sai a je a ɗauki wani mai ilimi, mai zurfin ilimi a kai shi wajen. Amma fa ba shi ba ne sanin aiki. In ilimi ne sanin aiki, karatun boko, har yanzu dai a arewa nan, a arewa ne, babu wanda yake da record ɗin Sardauna ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD ko kuma ya yi zama professor. Amma dai har yau a arewan shi ne. Ba wanda za a ce maka ya fi Sardauna. Ka ga da karatun boko ne ilimi kuwa, Da baya ciki.
Da kuwa.
Eh? Ya yi iya nashi ilimin a zamanin shi. Amma ko a zamanin shi akwai wanda suka yi karatu fiye da nashi ne. Amma ai abubuwan da ya yi ɗin ilimi ne na rayuwa, na sanin duniya. Shi ilimin sanin duniya akwai ilimin boko, akwai ilimin addini, akwai ilimin kan titi, akwai ilimin cikin gida, akwai ilimin al'adu. Ba irin wanda babu.
Na'am. Kamar misali kenan, a lokacin da kuke makaranta, abubuwa da yake faruwa a yanzu haka, wasu na kallon matsalolin ilimi da ake fuskanta a yanzu, akwai wasu abubuwa da suke ganin cewa su ne suka lalata ilimi idan aka haɗa shi da lokacin da ake koyar muku. Misali, a ganinka menene matsalolin da suka lalata ilimi a yanzu, sannan kuma me kake gani ya kamata a yi domin a magance su?
Eh, wato abubuwa da yawa da suka taru suka lalata ilimi ne. Ba wai abu ɗaya ba ne. In ka nuna abu ɗaya, gefe ɗaya ka nuna. Lokacin da misali mu muke makaranta da waɗanda suka karatu gabanmu, ana yin karatu ne don ana neman masu karatu ma. So da gwamnati, da jama'a, da duka mutanen gari, kowa hankalinsa yana kai. Sa'annan kuma gaskiya na Allah ɗin, a lokacin babu cin hanci da rashawa irin na yanzu. A wancan lokacin mutane sun fi damuwa da darajansu da mutuncinsu akan kuɗinsu. Na tuna muna yara, ba wanda yake wuce ta ƙofar gidan headmaster da takalmi. Mutane da suke da daraja a gari, da sarki, da limamin gari, da headmaster, su suka fi kowa daraja. Sai alkali. Alkali su ne manyan mutane. Yanzu headmaster shine wanda aka tura can baya, wanda headmaster in baka yi sa'a ba, za ka je ka samu masinja ma a office ɗin local government chairman ko a wani waje ya fi shi daraja. Don shi zai iya ɓoye file ɗinsa a rasa, ya sha wahala. Amma da headmaster ko ɗaurin aure ake, in headmaster ya zo wajen shi daban ne. So daga nan ne abun yake. Babu, ba a daraja abun. Masu koyar da karatu yanzu yawanci mutane ne a ɗaukan malamai a makaranta waɗanda suka rasa aiki suke koyarwa. Daɗin kuma musamman mutum zai je makaranta don ya koyi koyar da karatu. Kuma aiki ne mai daraja wanda mutane suna so. Kana jin daɗi ma a ce kai malamin makaranta ne. Yanzu za ku yi karatu da mutane Wancan ya je ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, ba na son kama sunan ayyuka. Sai wanda bai samu aiki ba sai a ce mishi, "To ko koyarwa ka je ka yi mana," koyarwa ya zama ko. To mutum da ya ɗauki abun ba sana'a ba, ya ɗauke shi ne kawai don saboda ba shi da abun yi, ta yaya abun zai daraja idon shi? Shi ilimi da malami da iyayen yara su suke haɗuwa su ilmantar da 'ya'yansu. Daɗin iyayen yara su san malamin 'ya'yansu. Yanzu in ka ga mutum a makarantar ɗansa ko kuma ya san malami, to ya je faɗa ne. An daki ɗansa ko an yi mishi wani faɗa ko nawa, za ka je ka bi kadun yaro. Abun da ba mu san shi ba da. So waɗannan abubuwan da kuma yadda aka ɗauki abun ba kome ba, cin hanci ya shiga ya yi yawa a cikin system ɗin ƙasan. Ilimin an kai shi baya. Kamar da na faɗa ɗazu, sana'a ne na ko, to ko koyarwa ka yi mana. Ya za ka je ka yi koyarwa a ko? Shi koyarwa muhimmin abu ne. Ilimi ginshiƙi ne na rayuwa. Ya kamata a ce in za ka yi shi, za ka yi shi bil haƙƙi da gaskiya. Ba abun wasa a cikin harkar ilimi. Babu, ba ka yin shi kawai don saboda ba ka da aikin yi. A'a. Za ka yi shi ne don saboda kana so ka yi, don saboda shi ne abun da kake son yi. Kowane aiki, kowa akwai irin aikin da yake so yi. Yanzu misali, mutum ne ya shiga aikin ɗan sanda don yana son yin aikin ɗan sanda. Ko ina ɓarawo yake zai shiga ya kamo shi don aikin yake so. Amma in ba aikin ya shiga don yana so ba, kawai ya shiga ne don ba shi da aiki. Wani ma ɓarawo ne tukun zai shiga aikin.
Sosai.
Eh?
Haka ne gaskiya.
So idan ya shiga, ai ka ga ba aiki ya je ba, gyara kansa ya je. To haka koyarwa yake. Haka kuma makarantar yake. Yanzu mutane suna tafiya makaranta kawai dai don a ce ka je makaranta ne. Digirin ma ya zama arha, ya zama sauƙi, ya zama wani irin abu wanda ana iya biyan kuɗi a samu. Yanzu kwanan nan an yi wani abu, an ce wasu da suka yi karatu a wani ƙasa, mutum ya je wani ƙasa ya yi karatu shekara ɗaya ya yi digiri, ya dawo. Yanzu ba su ne kwanan nan aka ce ba za a yi amfani da takardunsu ba. To irin shi ne. Wane ilimi ne za ka yi ka yi digiri a shekara ɗaya? Certificate daban, ilimi daban. To yanzu an mai da hankali akan certificate ɗin, ko ya kai ka samu, ka samu. Ba me a cikin kanka ba, ba me za ka iya yi ba.
Mutane da dama za su yi tunanin, to menene mafita?
To, ka san mafita ɗin kullum a yau da muke wannan magana da kai, a wani tasha ana wannan hira, a wani waje ana hira, a ofishin gwamnati ana wannan hira, a gidan shugaban ƙasa ma ana zaune ana hira nan, ko kuma Federal Ministry of Education, duk ana, kowa ya san abin da ya kamata a yi. Abin da ya kamata a yi shine a mai da hankali a kai. Babban problem ƙasar nan, babban babban abin da yake damun ƙasar nan ba wai maganan mutane suna son yi a yau mai kyau. Amma an riga an lalata al'adu, an lalata tarbiyya. Mutane sun ɗauki abun duniya ya fi ilimi, ya fi daraja, ya fi mutunci. To a wancan lokacin, lokacin iyayenmu da kakanninmu, ana duba ka ne a matsayin al'umma, a me za ka iya yi ko me kake iya yi. Yanzu kuma ana yawancin duba mutane akan nawa kake da shi ko me kake da shi. To in ba a canza tunanin mutane da kan wannan ɗin ba, gaskiya gyaran zai wahala. Because abun yana da tsayi. In ka gyara nan, ka gyara nan, ka gyara nan, kafin ka zo ƙasa in wani waje tsinke shi kenan. Saboda haka abun da kuma zai gyara layin gaba ɗaya shine canza tunanin mutane. Mutane su gane cewa in ka yi haƙuri, shi rashin yin sata ya fi sata amfani. Amma ganewan yana da wahala.
Yana da wahala sosai.
Sai al'umma ɗin gaba ɗaya, al'umma ɗin sun yarda cewa an daina sha'awar wannan ne. Kuma ba wai abu ne wanda ba zai yiwu ba, zai yiwu. Abu ne wanda zai yiwu. A da ko aure ba za a baka ba in ba a san yadda kake samun kuɗi ba.
Sosai.
Eh? Ko wane anguwa, ko wane ƙauye, ko wane gunduma, kowa ya san ɗan uwan shi, kowa ya san me ake ciki. So an san halayen mutane. Ya za ka zo kawai daga wani waje kawai haka kawai yaro ka fita bariki ka je ka dawo, daga ka dawo bayan shekara 2 kawai ka zo da miyagun kuɗi ka zo, shikenan mutane suna kokuwa su baka 'ya'yansu. Ana biki kai ne a gaba.
Ga iyayenka, ga 'yan uwanka, ba mutane masu daraja. To in ba tunanin mutane aka canza aka koma wannan layin ba, wallahi duk abin da ka akan takarda banza ne.
Mu kalli abin da ya shafi rayuwa misali, mafi akasari idan ka kalli rayuwarka ta tasirantu da irin shawarwari daga iyaye da kuma irin nasihohi daga iyaye da ka samu. Misali, kamar akwai abubuwan da za ka iya faɗa masu kallo da sauraro, abubuwan da suka fi tasirantuwa daga nasiha ko kuma shawarwari na iyaye a rayuwarka da kake gudanarwa yanzu?
Sosai. Wato akwai abu guda biyu da aka gaya min ko uku lokacin da na bar gida. Na ce ba zan yi aiki ba. Ka san a wannan irin al'ummar namu, idan har ka ce ba za ka yi aikin gwamnati ba a wancan lokacin, kamar ka yi ridda yake a wajen wasu. Yaya za a yi a biya maka kuɗi ka yi makaranta, ka yi waye, ka yi wahala, ka zo ka ce ba za ka yi aiki ba? Don saboda ana kallon duk wanda ba aikin gwamnati yake ba, shi ba aiki yake ba. Za ka ga mutum yana kasuwanci, amma in dai ya yi boko, ɗan kasuwa ne yana da harkokin shi, sai a ce a'a, ai ba aiki. Ko aure sai a hana ka, sai a ce ba ka aiki a wancan lokacin. To lokacin da na jajirce na ce ni dai ga abin da zan yi. Babana Allah ya jiƙan shi ya yarda, ya gane abin da nake nufi. Da na mishi bayani, ya ce to shikenan. Allah maka albarka. Ka je ka yi, amma zan gaya maka magana guda uku kafin ka tafi. Na farko, ka sani cewa za ka je ka shiga cikin mutane ne wanda al'adanku ba ɗaya ba, addininku ba ɗaya ba. Ka riƙe addininka, kada ka yi wasa da shi. Don shi musulunci in ka ɗauke shi ka riƙe ɗin, rayuwa ne gaba ɗayansa ciki.
Sosai.
Daga yadda za ka ci abinci, zuwa yadda za ka yi bacci, zuwa yadda za ka tashi, ta hannun da za ka yi bacci, ta hannun da za ka tashi. Eh? Ba abun da baya cikin musulunci. So in ka riƙe wannan, zai taimake ka a cikin jama'a, zai taimake ka a al'ummar da ka samu kanka. Na biyu, ya ce ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka riƙe gaskiya, ka riƙe alƙawari. Idan aka yi alƙawari da kai, kada ka saɓa, ko zai maka zafi. In gaskiya ta zo, ka faɗe ta kuma ka yi ta a aikace. Ba wai ka faɗa mutum gaskiya da baki ka je ka yi rashin gaskiya a gefe ba. A'a, ka yi ƙoƙari ka riƙe gaskiya. Wataran yana da wahala. Dan abu ne za a yi da kai yanzu, an yi alƙawari da kai, ni da kai yanzu mun yi business, za mu samu riba naira 30. A lokacin da nake so abun ya yiwu, sai ka ce min gaskiya kai ba za a yi wannan abun ba, sai dai in aka yi ɗin ba daidai za a raba ba. Kai za ka ɗauki naira 25, ni zan ɗauki naira 5. In har na yarda, to idan kuɗin sun zo, na yi haƙuri na baka 25 ɗinka, na riƙe 5 ɗin nawa. Yana da wahalan yi fa.
Yana da wahala sosai.
To amma in ka riƙe, ran da ka bayar 25 ɗin nan ka riƙe 5 ɗin, to Allah sai ya sa maka albarka a cikin naka 5 ɗin. Dan mutane har yanzu mutane da yawa ba su san bambancin yawan kuɗi da albarkan kuɗi ba. Kuɗi mai yawa ba shi da albarka, ba shi da amfani. In ba ka yi sa'a ba, wannan kuɗi mai yawan sai kai ka fursuna ko ya baka wani ciwo.
Sosai.
Ɗan kuɗinka kaɗan mai albarka sai maka tasiri. To in ka yi haƙuri, ka koyi zama da abun da ke nan, ya ce min ba za ka samu matsala ba. Na uku, duk daga inda kake, duk inda ka samu kanka, ka san cewa daga wani waje ka fita, kuma za ka koma. Kuma kana da gida, kuna da zuriya. Alhamdulillah, muna da zuriya mai tarihi. Tarihin zuriyarmu ya tashi daga kan kakannina zuwa kan iyayena, yanzu ya zo kanmu. In Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu riƙe sunanmu, Riƙe mutuncinmu. In ka yi ƙoƙari ka riƙe sunan gidanku, kai ma wataran za ka ba ma wani.
Sosai.
Amma a ce su kakanka ya yi haƙuri, ya yi abu mai kyau, babanka ya yi abu mai kyau, an zo kanka ka lalata, a ce gidan su wane, a'a kai wannan ai mutanen banza ne.
Ƙwarai kuwa.
To duk abun da za ka yi, kar ka bari abun ya yanke a kanka. Kai ma ka yi passing a wani. Ba yadda Allah bai iya ba, ko ba yadda abu ba zai yiwu ba, amma dai kai dai ka dage naka ɗin kar ya ɓaci a kanka. So in kowa zai lura da wannan, yin abun da ba kyau ɗin ba zai yi yawa ba. Akwai mutanen da dama lalatattu ne, mun san su.
Sosai.
To amma kowa fa lalataccen ma yana so ya zama mai kyau. Shi ma lalataccen yana so ya zama mai kyau. Amma haƙuri ne da dagewa. Sa'annan in mutum zai dage, yanzu bari in maka wani misali. Kai yanzu ka sa a ranka cewa in faɗa ya zo, za ka yi faɗa da mutum. Za ka yi faɗa da mata, matarka wata rana za ku ɓata ai ko za ku. To amma sai ka ja wani layi ka ce duk abun da ya shafi abun duniya ba zan yi faɗa a kai ba, ka gani. Zaka ga rayuwanka salon alun. Dan yawancin faɗa ɗin akan abun duniya ne.
Haka ne.
So in ka gaya wa kanka, zai koya maka haƙuri, zai koya maka kau da kai. Don saboda in kana kallo abu ya taso, yanzu duk yawa yawan faɗan da za ka gani, ko akan wani fili ne, ko gida, ko kuɗi.
Wani kuɗi a raba, Shi ne kawai.
Eh, wani kaza. Shi ne kawai. So daga ka yarda cewa ni wane daga yau in Allah ya yarda ba zan yi faɗa akan abun duniya ba, ka wuce wajen.
Mu kalli abin da ya shafi in karɓar aikin gwamnati misali. Kawo yanzu baka da na sani?
Wallahi ba na yi.
Ko kaɗan?
Da ba na yi. Kuma ka san, bari in gaya maka wani abu. A rayuwar nan kowa da yadda Allah ya yi shi. Yanzu ba kana aikin jarida ba? Yanzu in cire ka daga aikin jaridar nan, idan har kana son aikin a ranka, sai in baka Accountant General na Najeriya. Ko aikin ba za ka so zuwa ba.
Saboda ba shi ne a raina ba.
Ba shi ne. Shi aiki abu da yawa ake samu a ciki. Kuɗi abu ɗaya daga cikinsu. Jin daɗin rayuwa da jin daɗin aiki ɗin, inda za ka tashi. Yanzu mu muna tashi da safe, ƙarfe 7 za ka tashi ka yi wanka ka fita ofis. Ba ka da oga fa. Ba ka da wanda zai baka query me yasa baka zo ba.
Sosai, sosai.
Amma za ka je. Ko wataran ba za ka bar ofis ƙarfe 10 ko 11 dare. Aikinka ne fa kake yi wanda in ka rufe ka ce ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Amma da yake kana jin daɗin shi, za ka yi abunka. Ko nawa aka baka a cikin abun da baka jin daɗin shi ba za ka samu, ba za ka ji. Shi yasa na ce maka bana nadama. Ai ina da abokanai wanda suke aikin gwamnati. Akwai yayuna, akwai ƙannai. Though yayuna dai yanzu yawanci sun fara barin aiki dan duk yawancin mutanen da suka fi ni in ba su yi ritaya ba suna shirin ritaya. To yanzu daga abokaina ne, sa'annuna, sai mutanen bayana yawanci. To amma duka ina kallon su, ina kallon rayuwarsu, ba wai rayuwa na fi nasu ba. Amma su ma ina sha'awar nasu, su ma suna sha'awar nawa, muna zaman mu lafiya. Dole ne a rayuwa wani yayi wannan, wani yayi wannan, because ba za ku taru dukanku kuna yin abu ɗaya ba. Wannan yana aikin asibiti, wannan yana gona, wannan yana aikin banki. Kowa na buƙatar ɗan uwanshi. To haka muke.
Mu kalli abin da ya shafi siyasa. Kwanakin baya kafin zaɓen shekara ta 2023 an ga ka fito takara na neman kujerar sanatan Yobe ta Kudu kenan misali. Me ya ja hankalinka ka nemi takarar nan, sannan me ya faru kuma?
To, ka shigo wani layi yanzu wanda wasu abubuwan ba zan iya faɗan su haka a fili ba, amma dai zan faɗi iya abin da zai yiwu. Har ga Allah, ban zauna na yi tunani, na yi shawara in tashi in je nemi sanata ba. Sanata wanda yake kai a wancan lokacin kuma wanda har yanzu shi ne, mutum ne wanda na san shi, ya san ni. Tsakanina da shi babu faɗa, babu cin zarafi. To, Zama muke yi muna kallon abubuwan da suke tafiya. Kar ka manta, ni a cikin siyasa na tashi. Ba siyasa ba ɗauka ne a waje ba. Siyasa abu ne wanda na buɗe ido da shi, na san ana yi. Then I can remember clearly duk wani taro da meeting da campaign da aka tayar a North East a wancan lokacin a 1979 da 1983, daga falon gidanmu aka tayar a North East dai kam.
Duka arewa maso gabas.
Yes. To mun tashi ne a ciki, mun san yadda ake yi. To idan kana cikin abu, shi siyasa abu ne wanda ba ka san ran da ka shiga ko ba ka sanin ko ka fita ko ba ka fita, don ba a fita.
Ba a fita.
Ai mu'amala ne na kullum. Hirar da muke yi da kai shi ma siyasa ne. To muna zaune muna mu'amala ne, muna hira da mutane, mutane suna kallon mu, muna kusa da mutanen da ya kamata mu faɗa su faɗa su ji. Muna magana ga kurakurai, ga abin da ya kamata a yi. To amma mu samu hankalin mutane a tsaya a saurare mu ma ya zama matsala. Ban yi shawarar ni kaɗai in zauna in tashi in nemi sanata ba. Wani abu ne wanda aka yi shi a sama a al'ummance, amma dai details ba zan iya faɗa maka ba. To shi kenan, mu fito mana mu gwada. Muna da dalilan mu guda biyu uku haka da ya sa muka shiga. Kamar wasa, mutum ɗaya biyu suka ji labari, abu ya baza gari.
Ya baza gari.
To dama mutane sun ƙosa. Ina ga kamar mutane suna da complaint, suna so su faɗa, suna so su fito su yi magana, amma babu wanda zai iya jagoranta abun. Don saboda yawancin mutanen da suke karkarar mu ko suna aikin gwamnati, ba sa zuwa aiki, ana ba su albashi a banza, ko suna cin wani abu daga jikin gwamnati. So ba za su iya maganan abun da suke kallo kamar ba daidai ba ne. Ana neman mutum da zai fito daga waje wanda baya ciki ya yi magana. Ban sani ba. Kawai sai na tsinci kaina a tsakiyar abu. To mun yi abin da muka yi. Kuma alhamdulillahi har yanzu bana nadaman ɗaya daga cikin abubuwan da na yi. Bana nadaman su. In fact, na ji daɗi kuma ya nuna min ni waye. Alhamdulillahi ya ƙara mana masoya, ya ƙara mana maƙiya. Eh? Most importantly, maƙiyan ɓoye sun fito fili mun gansu. Alhamdulillah. So ba wani abun nan ba ne. A yadda aka yi kuma takarar ta ƙare, mu mun shirya za mu yi zaɓe.
Zaɓen fidda gwani kenan.
Zaɓen fidda gwani. Mun shirya za a yi zaɓe. Mutum ɗaya biyu sun yi approaching ɗina sun ce mini ya kamata a je a zauna a yi magana, bai kamata ace ana zaɓe tsakanin mutane haka kun san juna. Na ce to ai ba kaina yake ba. Mu a al'adarmu yaro baya tilasta babba, baya sa shi yin abun da baya son yi. Babba ya iya tilasta yaro ya yi abun da yake son yi. Amma fa ko za ka tilasta ni, sai ka bi ni ta gefen da ya kamata ka tilasta ni. Yauwa. So sai aka ɗauki wani layi muka ce to mu je a yi zaɓe. In mun faɗi, mun faɗi za mu bi. Eh?
Tunda Allah ne bai yi ba.
Eh, mun faɗi za mu bi. In mun ci kuma an ga dama a bi mu. In ba ga dama ba kar a bi. Amma Allah ne yake badawa kuma Allah zai ba mu. So zaɓe ya zo, har ranar zaɓe. Da safe mun shirya za mu fita zaɓe. Muna monitoring malaman zaɓe sun iso, eh sun iso, an saita wajen zaɓe za mu fita. To sai wayoyi suka fara yawa. A bai kamata a je zaɓe ba, bai kamata a yi ba, bai kamata a yi. Ya kamata ka janye. Ya kamata ka ja a bari don in aka yi kowa ya ci ma zai kawo rigima. In ka ci wayancan za su yi rigima. In kuka faɗi mutanen ka wasu ba su yarda ba, za su yi rigima. After all ku wajen huɗu ne.
Sauran ma an ce su janye. Kai ne dama ake ji, ya kamata ka ja ka ja. Na ce fine. Bani da problem. Zan ja. Amma kafin nan akwai tarihi kaɗan. Mu a gidanmu, jam'iyyar da na tashi na ganta, wannan PDP nan da aka zo aka haife ta a International Conference Center 1998, da ni a wajen. Da ni, ni na tuƙa babana na kawo shi wajen. So ba wai yaro ƙarami nake ba a lokacin, da hankalina da sani na aka yi ta. So in wata jam'iyya ne ake yi, ita ce jam'iyyar da na sani. To amma in zan tashi in shiga zaɓe, PDP ya kamata na shiga wancan lokacin. To ina da damuwa guda ɗaya. In na shiga, shi gwamnan Honorable Mai Mala Buni mutum ne wanda in na ce maka yau na san ran da na san shi, ƙarya nake, dan ba shi ma ba zai faɗa ran da ya san ni ba. Ni ma ban san ran da na san shi ba. Mun san juna kawai. To a lokacin da muka fara, yana national chairman na APC na ƙasa, yana gwamna. Idan na shiga wata jam'iyya daban wanda ba inda yake ba, ma'ana shine za mu je zaɓe, zan yi facing ɗin shi a zaɓe. Tunda shine gwamna, shine shugaba. Duk wanda ya faɗi zaɓe a jihar ka kana gwamna, kai ka faɗi zaɓe, ba shi ba. To ya kamata in za ka shiga zaɓe, ka shiga zaɓe, ka ci zaɓe, ka yi murna. Duk zaɓen da za ka ci ba za ka yi murnar shi ba, ba amfani ka shige shi. To na samu kaina a wani irin situation, idan na shiga wata jam'iyya, ba, I don't know the mene humility.
Kamar ba za ka ji kan mutane ba haka ko?
A'a, kamar a ce, Kamar a ce modesty.
Ba ka da ƙwarin gwiwa?
Da duk dai abun da nake da shi na rayuwa a daidai iya gwargwado. Iya gwargwadon rayuwa na. Ina ganin kamar na shiga zaɓe a wata jam'iyya zan ci zaɓe. To amma in ka shiga zaɓe, na ci zaɓe, sai in zo, Mai Malan nan ba rabuwa za mu yi ba. Ba siyasa ne haɗa mu ba. Sai in zo in same shi in ce ina murna na kada shi zaɓe. Shi kuma in ya kada ni, murna zai ya kada ni? Ba zai yiwu ba. Dole in shiga inda yake don mishi kara. Don mutanen shi da yake da shi a zone ɗinmu su ne mutane na. Mutane na su ne mutanen shi. Za ka raba hankalin mutanen kashi nawa?
Ba zai yiwu.
Eh?
Ba zai yiwu gaskiya.
Wallahi da a ce shi ba shugaba ba ne, ba abin da ya dame ni zan shiga.
Kawai saboda shi ne ka haƙura.
To shugaba ne shi. In ka kayar shi ka kayar. In ya kayar ka kai ya kayar.
Kuma kana da ƙwarin gwiwa a lokacin da ka shiga PDP za ka kada APC?
Wallahi, wallahi minti 2. Shi yasa ina neman ward ɗin da duk dai abin da nake da shi a raina na sani ba wai ni na iya ba, ba wani abu ba. Wannan ɗin Allah ne ya yi, na san cewa har gobe, har gobe ba dai wani gari ba, ba wani zone ba. Zone B dai da Potiskum. Ina ganin kaman bana tsoron kowaye ya fito da mutanensa na fito da na shiga layi. Wallahi kowaye shi.
Za ka ci zaɓen ka.
Kowaye shi bana tsoron shi. Yau a fito. Ka sa mutanenka a layi daga ƙofan tasha. A hau kwalta, a yi hanyar Bauchi ko a yi hanyar Maiduguri ko a yi hanyar ko'ina. Mutanenka su shiga layi, ni ma in kawo nawa su shiga layi. Wallahi kowaye shi bana tsoron sa zone ɗin.
Kuma kowace jam'iyya ka tsaya.
Wallahi tallahi bana tsoron kowa. To amma kamar yadda na ce, in ana yi abu na al'umma ɗin ba kanka kai kaɗai kake dubawa ba. Idan har da gaske kake yi kana son ci gaban al'umman ne, in mutane suka ce ko shugabanni suka ce ga wanda suke so a yi, sai ka haƙura ka yi. So haƙura muka yi, muka yi abun da ake so. Amma ba wai don mun kasa ko muna tsoro ko ba za mu shiga mun ga dama, in kun ga dama ku kada mu. Ba mu da problem. Duk mai tsoron faɗuwa zaɓe ba shiga zaɓe.
So in kana so ka shiga zaɓe kana tsoron faɗuwa, ka bar shi, ba layin ka ba ne, ka je ka kama sai da wani abun ka kawai.
Kamar misali, da Allah ya baka nasara a wancan lokaci, akwai abin da za ka yi wanda ya sha bamban da wanda ake yi yanzu kenan?
Ai ba ma abin da zan yi wanda yake layin abin da ake yi yanzu. Ni a nawa tunani, ya kamata a ce a yanzu dai a duniya 2024 muke ko? 2024 mutane an daina campaign da rijiya da kwalta da borehole da ya kamata a ce mun wuce wa'innan wajen.
Sosai.
Tun 1958 ake wannan campaign ɗin. Za mu muku rijiya, za mu muku borehole, za mu muku famfo, za mu muku kwalta. Wannan abu ne da aka yi shekara 50, 60 ana yi. Ai ya kamata a canza layi kuma. Ni a nawa tunanin fa, canza layin da zan yi shine da ka gina kwalta a yanzu ko ka gaya mutane zan gina muku, yaya za a yi a ce lalacewar mu ya kai yadda har yanzu ana gina rijiya mutane su sa guga su ja ruwa. Nawa focus ɗin a wancan lokacin kuma har yanzu shine ya za mu gina mutane. Ka gina mutane, mutane su gina rijiya. Ya fi sauƙi.
Ba kai ka gina musu rijiya kana cika baki ba.
Babu. Babu. Ya kamata in wancan layin yana ɓullewa, ya kamata sai yanzu ya ɓulle. In kuma baya ɓullewa, to shi ba zai ɓulle ba, sai mu ɗauki wani layi daban. Ka gane ko? Yanzu ana cewa a yi karatu, ba da karatu muka buɗe ba, karatu, karatu, karatu. To a maimakon ai kowaye yanzu mu ne muke cewa karatu ya kamata mutane su je karatu, ya kamata a yi karatu, ya kamata a yi ilimi. Kai ka ɗauki ɗanka ka kai Turai, ka sa miliyoyin kuɗi ya yi karatu. Mutanen da kake mulka kake so su zama mutanen kirki ɗin, ka bar su makarantarsu ko board babu na karatu. Ya za ka yi haka? Ya za a yi haka? A mai da hankali a kan jama'a, a tace musamman matasa. Ya za ka gina matasan nan? Matasan nan fa ba wai wani abu suke nema ba. Wallahi irin namu matasan ba wani kuɗi suke nema wani kirki ba, ba wani tashi hankali suke nema ba, because inda za ka je ka samu duk Najeriya nan. Don daidai gwargwado na yi yawo a Najeriya na sani. Wallahi kafin ka samu garin da yake da matasa masu hazaƙa kamar Potiskum, wallahi za ka daɗe. Wanda yawansu ya kai yawan mutanen Potiskum. Ko ba gane ba ne? Amma matasan suna nan ba 'yan iska ba ne. Don yanzu haka in ka je garin, tun daga bakin garin har ka shiga ka fita da garin, za ka ga mutane a wajen walda, za ka ga mutane a wajen gidan mai, za ka ga masu sayar da mai, za ka ga masu kowa da ƙoƙarin yana yin wani abin shi da kanshi. Me yasa ba za ka gina su ba? Me suke buƙata? Mutane ne misali yanzu suna yin walda. Walda, suna walda wheelbarrow, suna iya gyara wannan. Mutane suna yin ƙira a wajenmu. Ƙira. Yanzu za ka je ka maƙera, za su iya ƙera maka sabon mashin wani abu. Sun iya. A maimakon ka je wa'yannan mutanen, ka je maƙera ka ce bari in gina muku borehole misali a maƙera. Ka ɗauko, tafiya za ka yi kana so har Japan. Ka nemo kamfanin da za su zo su nan Najeriya. Ko ka ɗauki mutum 10 ko 20 ka kai su. A koya musu ƙere-ƙere daban daban, daban daban, daban. Duk abun da ake nema na ƙira muna da su a nan fa. Su ma ina ce daga Turai ɗin zuwa suke su ɗauka daga nan su tafi da shi. Ka koya musu yadda za a sarrafa. Idan ka kawo masana'antar ka buɗe a garin, kowane mutum 10 su training mutum 10 kowane wata 6. A shekara 2 mutane nawa za ka samu? Mutum 400. Ko? In ka training mutum 400, a ce 200 za su lalace a kan layi, ba za su ƙarisa ba. Wani zai koya ya bari, wani zai samu wani abun yi, wani kuma ya iya ma ba zai yi ba da gangan, wani kuma zai ɗauki abu ba serious. Za ka samu at least mutum 100 wanda suka ɗauki abun serious. To idan yau aka san zone ɗinku ko garinku da wani sanin musamman wani fanni, ko ba gane ba ne? A maimakon a tafi Nnewi, Aba, a tafi China, za a zo nan a nema.
Sosai.
Su wa'yannan maƙera sai ka ce musu to kun koya, eh, ga Taimako na yadda za ku fara. In kun fara, kowane wata kowa a cikinku zai ajiye ₦5,000 na al'umma.
Na al'umma.
Wannan kuɗin da ake tara wannan, kai sarkin maƙera, duk sanda aka tara kuɗin nan tukuna a gina borehole guda ɗaya a nan.
Shi kenan, magana ka ta baya ta dawo.
Shine.
Su za su gina.
Za su gina da kansu.
Sosai.
Kuma za su yi maintaining ɗin shi. Because in ka zo ka gina musu ka tafi, ba wanda ya san kanshi.
Sosai.
Zai lalace. In suka gina da kansu, za su gyara abinsu.
Sosai.
Ka gane magana? Kowane sector in ka je ka samu ka taimaka wa mutane. Mata da kake kallon su nan, mata, yanzu ni na gwada na gani. Akwai mata a ƙauyenmu waɗanda suke buƙatar jari da bai wuce 10,000, 20,000 ba.
Kawai.
Mace ne tana matsan man gyaɗa. Idan ta samu gyaɗa kwano 5, in ta matse, za ta saida mai ɗin, za ta soya ƙuli-ƙuli, za ta saida. Wannan mai ɗin da ƙuli-ƙulin da za ta saida ɗin nan shi zai ciyar da gidanta.
Sarki.
Ko ba gane ba ne?
Haka ne, haka.
Wata ƙosai take yi. Mai ƙosai ɗin nan sai ta samo bashin wake kwano 2. Ta surfa ta gyara, gobe ta yi ƙosai. In ta sayar, ta mai da kuɗin waken, kuma ta karɓi wani waken.
Ta sake.
In ka ba ta wake kwano 20,
ka gama mata komai.
Ka gama mata da rayuwarta, kuma tana da mutane a rataye a kanta.
Sosai.
So irin waɗannan abubuwan, abin da ake kira human capital development, shine abin da mutane ya kamata su mai da hankalin su kai yanzu. Ba maganar ka ba mutum kuɗi ko ka je ka gina wani borehole ko yanzu kwalta misali.
Ko titi.
Ba anyway, kar shiga maganar kwalta don zai zama wani abu daban. Amma dai ya kamata gwamnatoci da mutane a mai da hankali akan gina mutane. Su mutane su gina ƙasa. Ai yanzu misali, misali ne yanzu ba wannan estate ba ne? Idan za mu zo za mu yi wannan hanyar da ya shigo ɗin, sai mu ba ku kuɗi mu ce to ku gina abinku. In kun gina mai kyau naku ne. In kun ga dama ku zuba burji ku bar shi.
Naku ne dai.
Ku za ku yi abu. Ai za ku yi mai kyau.
Sosai.
Mun ba ku miliyan 100 kuka fara. In saura miliyan 10 ne, ai ba zai muku zafi ku haɗa miliyan 10 ku yi ba.
Tun yaushe ma za a cika.
Kuma in aka zo gyaran shi, ai za ku gyara muku. Amma mutane ne suna an yi, an sa abu a cewa kamar abu na gwamnati ba na kowa ba ne. So dole a koya mutane, shi sa da farko na ce maka sai an canza tunanin mutane. Wanda kuma ana yi, ko yau ake so a yi magana za a yi. Da COVID ya zo, ai an tara mutane, sarakuna, hakimai, malamai, a kowane masallaci an ce a gaya mutane su daina fitowa masallaci don saboda COVID ba kyau. In har ka iya ka gaya mutane kar su zo masallaci, a ce musu su hali mai kyau ne ba za a iya faɗa ba?
Wallahi. Gaskiya ne.
Ko ba gane ba ne?
Haka.
Kana sarki, gwamnati ta ce sarki wane a masarautanka ba ma so a dinga celebrating mutanen da aka san su ɓarayi ne. Shikenan.
Shikenan.
Kowane sarki ya kira hakimansa ya ce to kowa ya gaya mai anguwa da dagacinsa. In akwai ɓarawo a cikin layinsa a gaya musu ba ma so mu dinga ganin su a cikin harkokinmu, ba ma so. Shikenan. Za a daina sha'awan yin ma. Ai zai yiwu, ba abu ne wanda ba zai yiwu ba. An bar layin ne, an ɗauki wani layi daban.
Mu kalli abin da ya shafi yanzu makomarka a siyasa. Mu tsammaci cewa nan gaba kenan za ka sake fitowa takara?
Eh to, kamar yadda na faɗa na farko, na farkon ma ba ni na tashi na shiga ba. Ban taɓa kawo kaina ba gaskiya. Kuma ni damuwa na yadda za a yi al'umma ta ci gaba ne. Because akwai abin da ya pushing ɗina na mai da hankali na akan Yobe. Yanzu yau a Yobe ana biyan albashi daidai daidai kwana 24, 25 za a biya albashi. Daga ran da aka ɗan samu akasi ya kai kwana 26 da bakwai ba a biya ba. Duk wanda yake wajen Yobe sai ya san cewa ba a biya albashi a Yobe ba. Don 'yan uwan shi da abokan shi wanda za su bugo masa waya su ce da Allah abincin gidanmu ya ƙare, a'a ba kaza ba kaza. So it means kowa akan gwamnati yake rayuwa. Ya zai zama haka?
Gaskiya ne.
Idan ka fito Allah baka basiran ganewa cewa ana iya zama ba gwamnati, to dole ne ka je ka ba da gudunmawa ka tabbatar cewa mutane sun gane cewa ana iya zama ba gwamnati. Kuma zamani ya kawo yadda ko yaya kake so ka yi communicating abu yanzu, in baka da ƙarfin siyasa ba zai yiwu ba. Amma ko yanzu ka kawo min mutumin da za mu iya sharing ideas, Ga abun da nake tunani shi ma, eh, wannan ni ma gaskiya haka ya kama. Wallahi zan bi shi.
Kuma za ka tallafa masa ya ci
Ba ni da problem. Dama shi nake so a yi. Ba kuri ba burga ba. Allah na tuba. Abun da dai za mu ci a rayuwa. Wannan ne mun ci Allah bai ba mun yi butulci Allah. To me kake nema ne? Yanzu ba na fatan Allah ya sake maimaita min shekaruna. Duk abun da zan yi, in wahala ne na sha ya wuce, ba zan sake shan wahala na sha baya ba. In daɗi ne, ban yi tsammanin sake jin wani daɗin da ban ji shi a baya ba, babu shi. Ko ba gane ba ne? To amma hankalinka ba za ka kwanta ba, ba za ka ji daɗi ba idan mutanenka ba su jin daɗi. So shiga zaɓe da rashin shiga zaɓe, mu dai burin mu shine a samu yadda mutane za su ci gaba.
Mu kalli a gurguje saboda lokaci, misali na ji ka taɓa kusan mutum guda biyu zuwa guda uku ɗan jihar Yobe waɗanda suka yi shura a ɓangaren siyasa, kamar marigayi Usman Albishir. Me za ka iya tuna a game da halinsa cikin minti 1?
Eh, to ka san, wannan tambayan mai kyau ne amma a wajen da ba kyau. Dalili, ko me aibun Usman Albishir, ni ɗansa ne, ba zan iya gani ba. Babu ɗa na kirki da zai faɗi abin da ba kyau a kan ubansa. Duk abin da zan gaya maka a duniya, as far as I'm concerned, na Usman Albishir mai kyau ne. Don saboda ni personally a rayuwa, a taƙaice dai bari in gaya maka dalilin da sa ba zan iya ma wani abu ba. Usman Albishir, Allah ya ji ƙanshi, shi ya fara bani kyautar naira 10 ina yaro. Shi ya fara bani kyautar naira 100. Shi ya fara bani naira 1000. Shi ya fara bani 100,000. Ka gane ko? Shi ya fara bani miliyan. So duk abun da ake yi ya riga kowa. Kuma mutum ne wanda ya sa hankalin shi ya tsaya akan karatuna. So kaga uba ne. Ba siyasa ne ya haɗani da shi ba. A'a. Amintaka ne na iyaye ya sa ya zama ubana.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni mutumin ka ne, me za ka iya faɗa shi kuma halin shi?
To, kaga wannan zan iya sharhi a kansa. Dan na san shi jiya, na san shi yau, kuma zan iya tunanin abin da zai yi gobe. Idan kana neman mutum mai kawaici da karamci da dattako, in ka samu Mai Mala ka tsaya wajen. Allah. Ba wai don wani abu ba. Because ina da examples, na san abubuwan da yayi, na san abubuwan da yake yi. Mutum ne wanda tukuna shi baya manta halacci. Ka gane? Baya manta halacci. Duk wanda ya masa a baya bai manta ba. Kuma yana yi, duk wanda ya san shi closely ya sani. Wato, da muna samari samari, idan ka taɓa ji, za ka ji ana ce an taɓa sa mishi wani nickname military. Military nan ba wai don ya yi soja ba ne, ko kuma don yana da faɗa kamar soja ba. A'a. Mutum ne wanda zai zo ya zauna yana kallon ku. Ana hira, yana zaune a wajen. In shirme ake, ku gama surutun ku, ko magana ba zai yi ba.
Ba ruwansa.
Kuma mutum dai a duniya, ina tsammani ko gidan jarida ba su kai shi sayan jarida ba. Mutum ne da kullum yana da jaridarsa a hannun shi. Da kun fara shirme zai ɗauki jaridarsa ya duba hannu, ya riƙe hannunsa. Sai a yi ta surutu, a yi ta dariya, ana tsalle. Ya kai baba baka ce komai ba, kawai zai shiru abunsa yana kallon ku. Za ka kai wannan military ne.
Ok, daga nan ya samo wannan suna.
Eh, ka gane? So kuma ilimi na zamantakewa da sanin al'umma da sanin abubuwa, wallahi za ka daɗe ba ka samu mutum kamar shi ba. Kawai problem ɗin shine ya ce maka yanzu gashi nan sunan shi Mai Mala ne. In ka zo ka ce mishi sunansa Muhammad Sale ne, sai yana kallon ka ba zai ce maka a'a ba.
Zai iya.
Na ce shikenan. Shikenan ko? To ka faɗa abinka ya wuce. Ai shi ya san sunansa ba haka ba ne. To wannan ne mutane suke kallon kaman cewa ka san idan kana da kawaici da yawa, akwai abubuwan da za ka tsallake. An ce ana barin halal don kunya. To ya iya barin halal don kunya ne. Sai mutane suke so su yi haram ne a gabansa, suna ganin kamar yin haram ɗin normal ne. Ko ba gane ba ne? Amma ina tausayin mutanen da suke zuwa su sha su yaudare shi. Ka gama ƙaryanka, ka gama, yana kallon ka kuma ko amsa ba zai ba in ya ga dama. Amma ya san abu.
Kawaici ne kawai.
Yau kawaici ne. So word dai guda biyu uku a kansa shine kawaici, dattako da sanin ya kamata. Wannan ko ba ka son shi ka san yana da su. Ko ba ka son shi ka san yana da su. Amma shi ɗan adam ne, kowa da rauninsa, akwai gefen da wani abu da yake da a wajena mai ƙarfi ne, kai a wajenka rauni ne. To shi ne.
Daga ƙarshe, idan ka kalli mutanenmu ko matasanmu da kuma al'ummarmu na arewacin Najeriya, waɗanne irin shawarwari za ka ba su?
To, daga hirar da muka yi kawo yanzu, idan mutum yana so zai tsini shawarwari ɗaya, biyu, uku. Na farko dai, in har mutum yana so ya daɗe a cikin layi, to ya riƙe gaskiya. Dan gaskiya ba ta ƙarewa, ƙarya na ƙarewa. In ka yi haƙuri, ba za ka yi riƙe gaskiya ba sai kana da haƙuri. Ka yi haƙuri, ka riƙe gaskiya, ka yi ƙoƙari ka san ya kamata. Mutane kuma su koyi ilimi, su koyi ilimin rayuwa don yana taimakawa. Duk ilimin bokon ka in baka iya ilimin rayuwa ba akwai matsala. To, ni shawara na ga matasa shine kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya zama yana da abun yi. Akwai abubuwan yi da yawa. Kowa ya nemi abun da zai yi. Masu yawon shaye-shaye suna yin abun da suke yi nan. Ni fa kana kallo na ko ka ce wa yaro kar ka sha wiwi ko don me za ka gaya mishi? Allah ba ya hana ba? Kai Allah ne? Allah ma ya hana bai bari ba sai kai? Amma dai duk abun da mutum zai yi, ko da iskanci na misali, a ce za ka je ka sha wani abu, to ka nemi kuɗinka da kanka.
Ka sha da kuɗinka.
Yes. In har ka koyi neman kuɗin don ka sha ɗin, wata rana neman kuɗin zai hana ka sha.
Sosai.
Mutane su ce, "Ai ina so in bari, na gagara bari." Ka je ka fara aiki ka gani.
Da kanka lokacin da za ka sha zai yi, amma Ba kula ba.
Wallahi. Lokacin shi ne ai babu. Ka dawo daga aiki daga safe, ka je kana wani aikin ka tun daga safe har yamma. In ka taso da magariba ka zo kana so ka sha ma bacci ya ɗauke ka ma. Ya ishe ka yi. Eh? So kowa ya nemi abun yi, matasa. Kar ka bari a barka a baya. Don saboda ban san ta ina aka yi maula ya riga ya shiga cikin al'umma ba. Ka gane ko? Dole matasa su haƙura da wannan maulan, su gane cewa ba layinsu ba ne. Su ɗauki sana'a. Sana'a kuma kowane iri ne, sana'a mai daraja ne. Don da naira 5 mai ƙanshi, naira 5 mai ƙanshi ya fi naira 500,000 mai wari. So ka samu naka, komin kaɗan ɗin shi ya fi maka.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo kenan a tattaunawa ta sa'a ɗaya da muka yi da Abba Goje, guda daga cikin 'yan siyasar Najeriya, haka zalika ɗaya daga cikin 'yan takara na sanata a jihar Yobe kenan, kuma gogaggen ɗan kasuwa ne wanda yana harkokin kasuwanci daban-daban. Mun ji tarihin rayuwarsa, gwagwarmaya da ya sha da kuma faɗi tashi da ya sha a rayuwarsa. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin da kuma bakon da za mu tattauna. Muna godiya sosai.
Na gode.
Madalla.